A wallahi tallahi.
To ya garin naku?
Kowa lafiya ƙalau.
Wasu mazajen nasu dan uwarsu ba sa suna kyautata muku ko?
Eh.
Idan ba sa kyautata muku, ki gaya mun, zan zo garin ci uwarsu dan uwarsu.
A'a wallahi. Ba na kawo maka ne.
Babuwa kuma?
Eh.
Ni in yi babuwa?
Wallahi babuwa na kawo maka.
Ka bata babu.
To ta ji labarin ka ne. Saboda duk jarumtar da kake yi, abubuwan da kake kana burge ta. To shine na kawo.
Ni ne nake cin uwar maza, ni nake tare maza, nake karɓe kayan su baiwa Allah. Na rantse da sarkin da ke busan numfashi, abinci na a hannun maza yake. Ni ina tare maza akan hanya, ina karɓe abin da ke hannunsu, ina tare mata akan hanya, ina karɓe abin da ke hannunsu, dan kawai in ci in sha in zauna lafiya.
Na jan shi na yi.
Eh, ya aka yi baiwa Allah?
Ranka ya daɗe, ina wuni.
Haka yi.
Wallahi na zo gaishe ka ne, ni yar sarkin Agadas ce, daga Agadas na zo ganin ka saboda kana birge ni, ina supportan ka irin yadda kake sare-sare da kashe-kashe, kana birge ni. Wato ranka ya daɗe, shi yasa na kawo maka wata tsaraba da nake so in baka. Shi wannan tsaraban zinare ne mai daraja. Ba na so idan na baka ka ba wani. Mai daraja ne sosai saboda a garinmu sai wanda ya cika jarumi shi yake mallakar wannan zinaren.
Ya kamata ce an bani lamba ta jarumi. Allah ya miki albarka yarinya.
Ni zan sa maka da kaina, ai kyauta zan maka.
Wannan haka yake yarinya. Eh, Allah ya miki albarka.
Kai ƙasa. Kai sama. Wato ajiya sai da aka yi da shi yanzu kawai tafi gaban sarki. Kai yi gaba mu tafi.